Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyin na. A cikin shirin na wannan makon za mu yi duba akan hoɓɓasar da wani matashi a jamhuriyar Nijar yake yi domin ganin wasu kayan kaɗe-kaɗe na al'ada ba su ɓace ba a ƙasar. Mun ziyarci Indonesia, inda kiɗan gurmin Turawa yake ƙara samun tagomashi. Muna kuma ɗauke da halin da ake ciki kan ƙoƙarin ceto mahaifiyar shahararren mawaƙin Najeriya da 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita. Waɗannan da ma yadda ta kaya a bikin bada lambar yabo ta BET ta wannan shekara za su zo muku a cikin shirin. Mu je zuwa. Jami'an tsaro a Najeriya na ci gaba da ƙara ƙaimi wajen ƙoƙarin ceto mahaifiyar sanannen mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, wadda 'yan bindiga suka sace a gidanta da ke jihar Katsina. 'Yan sanda sun ce sun kama wasu mutane da ake zargin suna da hannu a sace Halima Adamu. Wasu majiyoyi da ke da kusanci da iyalan sun ce 'yan bindigar sun kai farmaki ne a ƙauyen na Kahutu da sanyin safiyar Juma'a. Mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta a kan lamarin a kafafen sada zumunta. Rarara kuma ya roƙi al'umma da su taya shi addu'a ta Allah ya kubatar da mahaifiyarsa lami lafiya. A kwanan nan mawaƙin jazz ɗan ƙasar Habasha, Mulatu Astatke, ya cashe a gaban wani gungun jama'a a dandalin Howard da ke Washington DC. Astatke ya yi suna sosai a matsayin jagoran kiɗan jazz na Habasha, irin kiɗan da ya ƙirƙiro sama da shekaru 60 da suka gabata. Makaɗin ya jagoranci tawagar makaɗansa yayin da suke kiɗan ganguman koga, waɗanda shi ne ya ƙirƙiro su a cikin sha'anin kaɗe-kaɗe na ƙasar Habasha. Usher da Victoria Monet da Tyler na daga cikin waɗanda suka lashe manyan lambobin karramawa na BET na shekarar nan ta 2024, wanda aka gudanar a dandalin Peacock da ke birnin Los Angeles. Bikin, wanda jarumar fina-finai Taraji P. Henson ta karɓi bakuncinsa, ya karrama baƙaƙen fata da suka nuna bajinta. Makaɗa da mawaƙa irin su Lauryn Hill, Will Smith, Megan Thee Stallion, Ice Spice, Childish Gambino da ma wasu da dama sun yi casu sosai a wurin bikin. Mawaƙiyar Afirka ta Kudu Tyla ta sami lambobin karramawa biyu, na fitacciyar mawaƙiya ta ƙasa da ƙasa da kuma sabuwar mawaƙiya mai tasowa. Haka ma wata mawaƙiyar ta Afirka ta Kudu, Makhadzi, ita kuma ta sami lambar karramawa. Mawaƙiyar Najeriya Tems ta lashe lambar yabo ta Dr. Bobby Jones. Waƙarta ta Me and You ta yi zarra sosai, inda ta doke sauran takwarorinta na waƙoƙin abokanta. Ganin yadda zamani ke tasiri wajen ɓacewar wasu al'adun gargajiya a jamhuriyar Nijar, wani mawaƙi ɗan ƙasar, Mamman Sani Mati, ya ɓullo da wani tsari da zai ba da damar ceto wasu daga cikin al'adun ƙasar. Daga birnin Yamai ga rahoton Yusuf Abdullahi.
Gurmi na ɗaya daga cikin kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya da ke taka rawar gani a waƙoƙin ƙasar Hausa. To sai dai sannu a hankali, kamar sauran wasu kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya, shi ma amfani da gurmi a waƙoƙin ƙasar Hausa na fuskantar barazanar ɓacewa a 'yan shekarun nan. Mamman Sani Mati na ɗaya daga cikin mawaƙan jamhuriyar Nijar da ke amfani da gurmi a waƙoƙinsa na zamani. Ya kuma sha alwashin sake maido martabar wasu kayayyakin kaɗe-kaɗe na gargajiya, musamman ma gurmi, ta hanyar shirya wani horo ga matasa da suka haɗa da mawaƙa na zamani da kuma ɗalibai kan yadda za su iya haɗa gurmi da kansu da ma iya kiɗa gurmin.
Matasa ne haka ganin abin da ke nan wurin dai cikin rayuwarsu, wasu suna karatun su lakwal haka, ko kuma wasu ma ba masu aikin komi. Don sai ni ga cewa lalle kai yana da kyau ni in yi in kawo ɗan bakin ƙoƙari na na cewar su ma su gane da cewa Da bar wa'annan kayan kiɗe-kiɗen namu na gargajiya su ma abu ne wanda gare su yana iya zama musu sana'a inda har sun ɗauki abin da muhimmanci kuma ba su yi wasa ba ciki.
Awwal Ɗanzaki na ɗaya daga cikin matasan da ke ɗaukar wannan horon, ya kuma bayyana mana tasirin da horon zai masa a sana'arsa ta waƙa.
Na farko, abin da ya bani sha'awa ya ja hankali na in zo kora girmi, ni mawaki ne. Idan na iya gurmi, ba sai na kira mai kiɗan gurmi ya kiɗa mun ba. Idan waƙa ta tana buƙatar gurmi, ni da kaina zan iya kiɗa kayana ko cikin dare ko da rana ko da wani lokaci, ba tare da na nemi mai kiɗa gurmi ya zo ya kiɗa mun ba.
Duk da cewa ba kasafai ba ake ganin mata na kiɗan gurmi a ƙasar Hausa. To amma a cewar Nadiya Sani, ɗaya daga cikin matasan da ke ɗaukar wannan horon kuma ɗaliba, mata ma na iya taka rawar gani a game da batun na sake farfaɗo wasu al'adun Nijar da ke barazanar ɓacewa.
Mun ga maza na yi kuma mun ga akwai ci gaba ciki, shi yasa ne mu ma muka zo mu koya. To in na kammala na iya, ni ma ina ƙoƙarin in yi nawa na kaina ne.
Shekaru kusan 10 kenan da Mamman Sani Mati ya rungumi wannan tsarin na horar da matasan birnin Yamai kan yadda za su iya haɗa gurmi da ma kiɗansa kuma kyauta, a matsayin gudunmuwar da zai iya kawowa wajen sake farfaɗo wasu al'adun gargajiyar Nijar da zamani ke ƙoƙarin ɓatar da su. Yusufu Abdullahi, Dardumar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
A makon da ya gabata, ƙungiyar Carnegie Africa ta gudanar da wani taro na wuni ɗaya a birnin Washington DC, wanda ya haɗa hancin shugabanni daga ɓangarori daban-daban na duniya domin tattaunawa kan gudunmuwar da nahiyar Afirka za ta bayar a fagen ƙawancen aiki tare. Masu jawabi a wajen taron sun bayyana rawar da Afirka za ta taka a ɓangaren sauyin yanayi, gwagwarmayar shugabanci da sabuwar fasahar zamani. Alex Tsado, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Alliance for All, ya bayyana wa Muryar Amurka matsayin Afirka a fagen fasahar aikin gona.
Abin da ke faruwa a halin yanzu kusan shine zan iya cewa ba a fiye damuwa da nahiyar Afirka ba. Amma bisa la'akari da irin aikin da wasunmu suka shafe kusan shekaru 7 suna aiwatarwa, ana gano yadda Afirka za ta samu shiga a wannan tafiya. Saboda haka zan iya cewa an samu ci gaba sosai cikin kusan shekaru 5 ɗin da muka yi muna wannan aiki. A wannan shekara ta 2024, ganin yadda hukumomi na gwamnatocin wasu ƙasashe daban-daban suka shigo, an fara tattaunawa mai ma'ana domin su fahimci irin gudunmuwar da za su iya bayarwa kamfanoni da kuma gwamnatoci. Akasari yanzu ne ƙasashe a faɗin duniya suka fara. Najeriya ita ma za ta iya shiga a dama da ita. Hakanan ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka da ƙasashen Karibiya su ma za a iya damawa da su. Akwai wasu muhimman abubuwa da suka dace mu yi la'akari da su idan har muna so mu kasance a shirye. Ya zama wajibi mu sauƙaƙa hanyar samar da bayanai masu ma'ana, sai kuma mu samu haziƙan mutane. Wajibi ne mu tabbatar da cewa muna horar da mutane da za su rinka ƙirƙiro fasahohin ƙirƙirarriyar fasahar AI. A faɗin duniya, 'yan Najeriya sun kasance daga cikin mutanen da suke da basira babu tantama. Abin da ya rage mu yi shine mu amfani da wannan damar. Muna buƙatar manyan kwamfutoci da za mu samar da tamu ƙirƙirarriyar basirar. Mun fara tattaunawa da ɗaiɗaikun mutane a cikin al'umma da kuma abokan kasuwanci masu zaman kansu domin su shigo a samo mana na'urorin kwamfuta da muke buƙata da za su baiwa matasanmu masu basira dama su yi abubuwan da muke buƙata.
Kiɗan gurmin Turawa wato jita cike yake da cece kuce a wasu al'ummomi, amma fa kuma yana samun tagomashi sosai a ƙasar da tafi kowace yawan musulmi a duniya. Kiɗan na jita dai na samun gindin zama a ƙasar Indonesia. Ga rahoton Dave Greenbaum.
Da ƙarfe 6 na yamma lokacin sallah, waɗannan 'yan ƙasar Indonesiya a lokaci ɗaya suna bayyana addininsu na Musulmai da kuma sha'awarsu ga irin sautin da ke tashi a wajen masallacin. Ƙasar Indonesia da tafi kowace ƙasa yawan musulmi a duniya ta kasance cibiyar gasar kiɗa ta Hammersonic mafi girma wanda ke gudana duk shekara a yankin kudu maso gabashin Asiya. Gasar ta bana ta samu halartar ƙungiyoyin makaɗa da mawaƙa 55 daga faɗin duniya. Da dama daga cikinsu suna cewa sun gamsu da salon waƙoƙin.
Like for instance, romantic link
team.
Misali, akwai salon kiɗan soyayya idan ka shiga mawuyacin hali, sannan akwai salon kiɗan da suka dace da waɗanda suke cikin yanayin damuwa ko kuma waɗanda suke cikin farin ciki.
You're feeling like you want to release your adrenaline.
Diane Ranidita take jin daɗin nau'in kiɗan gurmin zamani. A koda yaushe ana alakanta nau'in kiɗan jita da abu mara kyau, tashin hankali, faɗa da kuma aikin shedanu. Sai dai haƙiƙa ba haka lamarin kiɗan jita yake ba.
In some of the Muslim country,
A wasu ƙasashen Musulmi sam ba a amince da salon kiɗan jita ba kuma an haramta shi. Ba a amincewa da irin wannan kiɗan domin ana ɗaukarsa tamkar saɓo ne. Prayo Ario Damar shi ne shugaban sashen fasahohi a makarantar koyar da fasaha ta Jakarta, wato Jakarta Institute of Art. Damar ya ce Indonesia ta fi amincewa da al'adun ƙasashen ƙetare fiye da na wasu ƙasashen Musulmi. Indonesia ƙasa ce ta Musulmi mai sassaucin ra'ayi. Dalilin kenan da ya sa muke marhabin da duk wasu baƙin abubuwa da ke shigowa. Sisi Salatan wata ƙungiya ce ta makaɗan jita da waƙoƙin soyayya da kuma al'amuran rajin kare haƙƙin al'umma.
Metal bisa masuk ke Indonesia.
Washin me yasa salon kiɗan jita ya karaɗe ƙasar Indonesia cikin sauƙi sannan ya yi fice? Ba dan yana kiɗan jita ne kaɗai ba, ya ƙunshi waƙar Koriya, Japan da na India. Muna na'am da al'adun ƙetare.
Indonesia nerima semua.
Mawaƙiya Danisa Daniswara ta ce baya ga samun ƙaruwar masoya kiɗan jita na Indonesia, makaɗan jita ma suna daɗa gogewa a kullum.
A lot of newer heavy metal.
Indonesia tana da sabbin ƙungiyoyin makaɗan jita. Wannan yana faranta min rai domin a koyaushe muna ƙaruwa ne. Tunanina kenan. Kuma bunƙasar fasahar ƙirƙirar ne ya taimakawa kiɗan jita ya sami shahara a Indonesia.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za a iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.